الذي أنتم به مؤمنون. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان، رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا، والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد, 'yan uwa al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, muna muku sallama kamar yadda addinin musulunci ya umarce mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa musulmi, kamar yadda muka saba gabatar da karatu na Alkur'ani mai girma a wannan shafi namu mai tarin albarka da ke kan Facebook, wato Quranic Believers, kamar yadda kuka sani, insha Allahu yau ma za mu ci gaba a cikin shirinmu na Tafarkin Tsira, wanda ya saba zo muku a yammacin kowace Juma'a, tare da cewa dai gashi kuma za mu shiga watan Ramadana, sannan tun da yanzu haka muna ƙarshe na watan Sha'aban kenan, muna shirye-shiryen shiga watan Ramadan insha Allah, wanda yanzu haka yau muna 1 ga watan 4, April kenan, shekara ta 2022. Saboda haka yan uwa musulmi, insha Allah za mu duba yadda za mu gudanar da wannan karatu namu a cikin watan azumi. Idan da yiwuwar za mu ci gaba da kawo shi, to sai dai mu nemi wani lokaci mu sa, domin mafi yawan wannan lokaci zai zo mana muna tafsirin azumi, domin da yamma muke gabatar da shi, wanda kuma wannan lokacin muke tafsirin azumi. To in zai yiwu mu sake wani lokaci mu dinga kawo shi kafin azumi ya wuce mu ci gaba a wannan lokaci. Idan kuma za mu yi haƙuri ne zuwa bayan azumi, na san da yanwa da yawa duk ba za su so haka ba, to amma dai za mu duba abin da ya fi dacewa mu yi insha Allah. Sannan yan uwa musulmi, kar a manta da sharing kamar yadda aka saba. Muna ganin irin ƙoƙarin da kuke yi insha Allahu. Saboda haka Allah ya saka kowa da alkhairi, mun san muna tare da ku a kowane lokaci. Yan uwa musulmi, yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi azumi, domin shi muke tunkara, za mu shiga cikinsa. To ya kamata yan uwa musulmi, tare da cewa dai mun yi magana akan hukunce-hukuncensa, to kuma mu ƙara jaddadawa, domin Alƙur'ani na da faɗi, kuma azumi babbar ibada ce. Ko da yaushe inda kullum maganarsa za a yi har abada, to ba za a ƙosa ba, domin babbar ibada ce da za ta kai mutum zuwa ga aljanna. Tunda wannan azumi, kamar yadda muka saba faɗa a kowane lokaci, wajibi ne, ba abu ne da sai ka ga dama sannan za ka yi ba.
Wajabta maka Allah ya yi, ba ka da zaɓi wajen yin sa, sai dai idan da larura na tafiya ko na rashin lafiya, wanda kuma an kawo yadda za a tafiyar da shi idan wannan yanayi ya samu. Saboda haka yan uwa musulmi, Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa mana a cikin Suratul Baqara, sura ta 2, tun daga kan aya ta 183 yake mana bayani har kusan zuwa kan aya ta 188 zuwa da 9. Saboda haka yan uwa musulmi, me Allah yake faɗa a wannan wuri? Sai da ya kira muminan duniya baki ɗaya, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yace ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta azumi akan ku. Azumi wajibi ne, baka da zaɓi wajen yin sa cewar idan ka ga dama za ka yi ko kuma idan ka ga dama ba za ka yi ba. A'a, kutiba Allah ya kawo, an wajabta ne, wajibi ne kai, matuƙar dai kai musulmin kirki ne, baka da zaɓi. To kar musulmin wannan zamani su ɗauka cewar iya su ne suka yi azumi. Sai Allah ya ce a'a, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta akan waɗanda suka gabace ku, ba ku kuka fara azumi ba. Mutanen Annabi Ibrahim sun yi azumi, mutanen Annabi Ishaq sun yi azumi, mutanen Annabi Yaqub sun yi azumi, mutanen Annabi Nuhu sun yi azumi, mutanen Annabi Hud sun yi azumi, mutanen Annabi Saleh sun yi, kawai duk waɗanda suka gabace ku sun yi azumi. Kai, hatta su Annabi Isa sun yi azumi, domin ranar da aka haife shi ma mahaifiyarsa azumi take. Me ya ce mata? Fa ma tarayna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Wannan shine abin da Annabi Isa ya gaya wa mahaifiyarsa a ranar da aka haife shi. To kenan kaga azumi ba na yau ba ne ba. Saboda haka yan uwa musulmi, ya kamata mu san muhimmancin azumi, domin ibada ce wadda take babba. Ubangiji subhanahu wata'ala yana training ɗin zuciyar musulmai ne yadda za su saba da kaucewa haram da kuma aikata halal. Domin ba ƙaramin aiki ba ne ba, ga abinci a gidanka amma Allah ya ce karkaci, ga abin sha a gidanka Allah ya ce kar ka sha, kuma ka daure baka sha ba baka ci ba. Ga nama ga komai, kana wucewa inda ake sai da abinci, kana da kuɗin siya, kuma kana sha'awa, kana jin yunwa, watakila ka ji ƙanshin wani abinci ya burge ka, amma Allah ya ce a'a, bai yarda ka ci ba, kuma ka yarda ka karɓa a haka. To shi yasa Allah ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, dan ku zama masu tsoron Allah, domin tsoron Allah ke sa mutum ya azumi. In ba haka ba da zaka ga cewar ba za ka yi ba, domin kai ne a cikin gidanka kana cikin daki a kulle, zaka iya cin abinci ba wanda ya sani, amma a haka zaka kame ka yi wannan azumi. Saboda me? Saboda neman yardar Ubangiji subhanahu wataala. Sai Allah ya ce ayyaman ma'adudat, ‘yan kwanaki ne fa ƙidayayyu waɗanda an ƙirga su, wata ɗaya ne kawai ake azumin nan. Inda Allah ya ga dama a cikin watanni 12 sai ya ce ka azumci 11 ka sha ruwa wata ɗaya. Sai ya ce wata ɗaya ne kawai ya yadda ba za ka yi azumi ba, amma sauran watanni duk sai ka yi azumi. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka dama ya ce ba komai, a sauran watannin nan za ka iya ci ka sha dukkan abin da yake halal. Ka ci nama, ka ci kifi, ka sha fura, ka sha nono, ka sha yogurt, ka sha ice cream, ka ci shinkafa, ka ci banku, ka ci da kunu, ka ci acake, ka ci wasa-wasa, ka ci bodiye, sannan ka zo ka ci dukkanin sauran waɗannan abubuwa, kwankwanti da duk abin da ka samu, ka ci amala, ka ci sakwara, duk gaba ɗaya Allah bai hana ka ba. Amma me a wannan gabar sai ya ce a'a, ya yarda ne ka yi azumci wata ɗaya ya umarce ka, amma sauran ka ci abincinka. Shi yasa ya ce kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan, to kar wani ya ce ai akwai matsi akwai takura, sai Allah ya ce a'a, faman kana minkum maridan, wanda ya zama daga cikin ku bai da lafiya, aw ala safarin, ko kuma yana kan tafiya. Baka da lafiya, to akwai yadda Allah ya ce kai azumi. Kana kan tafiya, akwai yadda Allah ya ce kai azumi. Inda Allah ya so ya matsa mana sai ya ce to ko baka da lafiya sai kai. Inda Allah ya so ya matsa mana sai ya ce to ko akan tafiya kake sai kai. Amma sai ya ce a faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, ya ƙirga wasu kwanakin daban sai ya biya. Ba za a ce ai kawai shikenan ka sha ka ci banza ba, saboda akwai waɗanda idan azumi ya zo mutum sai ya kirkiri tafiya wadda za ta wato ba shi damar ya sha azumi, wani kuma lokacin zai ce ai ba yi da lafiya saboda ya samu damar shan azumi. Amma akwai marasa lafiya na hakika da su Allah yake, akwai matafiya na hakika da su Allah yake. Sai ce wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin. Amma akwai waɗanda ba za su iya ba, wani tsufa ya ci ƙarfinsa, saboda haka ba zai iya ba, kuma ba za ka ce ya bari daga baya ya biya ba, domin babu tunanin akwai ranar da zai kuma dawo yaro ai.
Wanda ya tsufa ya tsufa kenan. Sannan akwai wanda ciwo ya ci ƙarfinsa, la'alla yana cikin yanayin da ba zai iya yin wannan azumi ba. Sai Allah ya ce to ya ƙirga wasu kwanaki daban ya biya. Saboda me? Wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin. Su kuma waɗannan to ciyarwa za su yi, waɗanda ba za su iya ba za su ciyar ne da abincin miskinai. Za ka samu miskinai talakawa. In aka ce miskini ba lallai sai kuturu ko gurgu ko makaho ko kurma, a'a, wanda ke cikin buƙata ba shi da yadda zai yi. Sai Allah ya ce to a yi fansa da abincinsu, ka ciyar da miskinai, ka tara ka ciyar. Faman tadawwa khairan fa huwa khairul la. Wanda ya ƙari na wani alkhairi wajen ciyar wannan, ga adadin abin da Allah ya ce ka ciyar, sai kuma ka ƙara saboda kana da dama, ka ciyar da bayan Allah a cikin wannan wata, domin wata ne na buƙata, wata ne na ibada. Wani zai ɗau azumi bai yi sahur ba, wani zai sha ruwa bai san inda zai je ci abinci ba. To idan ka duba wannan ka tausaya kai abin da Allah yake so, to sai Allah ya ce faman tadawwa khairan fa huwa khairul la. Wannan shi yafi alkhairi a gare ka, Allah zai biya ka baka yi aikin banza ba. Wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Amma fa ku sani da za ku yi ta yin azumin ko da yaushe, to shi yafi alkhairi a gare ku in har kun zamo kun sani. Ya zama ka jarraba ka tabbatar da cewar ba za ka iya ba ne sai ka ajiye. Amma in dai akwai yadda za ka yi ka iya ba tare da ka cutu ba, to Allah sai ya ce hakan ya fi zama alkhairi. Sai Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Shahru Ramadan, wata Ramadan shine wanda alladhi unzila fihi alqur'anu, aka saukar da alqur'ani a cikin sa. Kaji shi ma wato alqur'ani dan cikin Ramadana ne. Shi yasa in wa a yawaita karanta alqur'ani, domin watan alqur'ani ne, a cikin sa aka saukar da alqur'ani. Saboda haka wato shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, Allah yana nuna mana daraja na wannan wata da ya ware mana, ya ce mi azumi a cikin sa, wata ne babba. Hudan linnasi, sannan shari'a ne ga mutane shi alqur'ani. Kana neman shari'a dan uwa, ga alqur'ani. Wa bayyinatin min alhuda wal furqan, da kuma bayanai hujjoji na daga shari'a, wal furqan, da kuma raba gardama, rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, sai alqur'ani. In dai ana so a rabe ƙarya da gaskiya to sai alqur'ani. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce faman shahida minkum shahra falyasum. Dukkan wanda ya halarci wannan wata, matuƙar katar da wannan wata, to falyasumhu, ka azumce shi gaba ɗaya. Allah ya umarce ka ka azumce shi. Falyasumhu, hudun nan shine damirun mutasilun mabniun ala dhammi fi mahalli nasabin maf'ulun bihi. Ka azumce shi duka. Saboda haka dan uwa musulmi, yadda lissafin ya kama, la'alla yayi 29 ne, la'alla yayi 30, to shi dai Allah ya ce ka azumce shi gaba ɗaya. Wa man kana maridan aw ala safarin, wanda ya kasance bai da lafiya ko yana kan tafiya, Allah dai yana maimaita mana uzurin da ya ba mu a wancan wurin, sai ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, yayi fansa da wasu watannin daban. Allah ya ba mu dama, baka da lafiya to ya yarda kai fansa da wasu watanni daban, sai ka biya, sai ka ƙirga, in ya so daga baya sai ka biya. Saboda me Allah ya ba mu wannan dama? Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Saboda Allah yana nufin ku da sauƙi ne, wa la yuridu bikum al-usra, bai nufin ku da kunci. Allah yana so mu samu sauƙi. Da Allah ya ga dama sai ce ko baka da lafiya dole ka yi. Da Allah ya ga dama sai ce ko kana kan tafiya dole ka yi. To Allah yana nufin mu da sauƙi ne, wala yuridu bikum al-usra, bai nufin mu da kunci. Walitukmilu al-idda, Allah ya ce dan ku cika kirge. Kwanakin da ka ƙirga ka sha azumi, to wajibi ne ka biya daidai da wannan kwanaki. Kar ka sha azumi 11 ka biya 10 ka bar ɗaya, ka ga ai ɗaya ne ba komai. A'a, Allah ya ce ka cika, in ba haka ba kawai a'a, Allah bai yadda ba. Kar ka sha azumi 30 ka yi 29 ka ce to ai saura ɗaya ne kawai ba komai. A'a, ka biya. Allah ya ce wali tukmilul iddata. Sannan kar wata Ramadana ya zo ka azumci wasu kwanaki ka bar wasu kwanaki. Allah ya ce bai yadda ba, ka cika kirgen. Wali tukabbirullaha ala ma hadakum, saboda ku girmama Allah bisa ga shiriyar ku da yayi. Shiriya da kake gani Allah ya yi mana, mun kama Alqur'ani, ba ƙarfin mu ba ne, ba wayan mu ba ne, ba dabarar mu ba ne. Allah ne ya ga dama ya fahimtar da mu, domin akwai wasu da dama da za su so a ce sun fahimta, amma Allah bai yarda su fahimta ba. Shine wala tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, kuma dan ku zama masu gode wa Ubangiji subhanahu wataala. A gaba sai Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka bisa gani, to ka faɗa musu cewa fa inni qarib, ni lalle a kusa nake.
Dan wa musulmi, Allah na kusa da kai, yana tare da kai a koda yaushe. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Allah na tare da kai. Ka tafi space ne, ka je duniyar wata, Allah na tare da kai. Domin mutum nawa suka mutu a cikin space sun tafi duniyar wata? Inda Allah bai tare da su, da kenan wurin zai gagari Allah ya tura mala'ika ya ɗauko ransu. Amma bai gagari Allah ba, Allah ya ce wa mala'ika, je ka ɗauko mun ransu gurin. Ashe Allah na tare da su. Mutum nawa suka mutu cikin teku, sun yi tafiya suka mutu a ruwa? Mutum nawa suka mutu a sama, a cikin jirgin sama? Mutum nawa suka mutu a hatsarin mota? Mutum nawa suna kwance a gida suka mutu? Mutum nawa suka mutu a America? Mutum nawa suka mutu a Germany? Mutum nawa suka mutu a Italy? Mutum nawa suka mutu a France? Mutum nawa suka mutu a Canada? Mutum nawa suka mutu a China? Mutum nawa suka mutu a Misra? Mutum nawa suka mutu a Saudiya? Mutum nawa suka mutu a Oman? Mutum nawa suka mutu a Iran? Mutum nawa suka mutu a Iraki? Mutum nawa suka mutu Ghana? Mutum nawa suka mutu Nigeria? Mutum nawa suka mutu Niger? Mutum nawa suka mutu Ivory Coast? Da ko ina na duniya. Ba a tserewa Allah. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Dan wa musulmi, kana da matsala, gaya wa Allah. Roki Allah, ka gaya mai bukatarka, ka hutar da kanka, ka daina gaya wa dan adam. Dan adam ba zai maka komai ba, zai ji sirrinka ne kawai, ƙarshe ya koma yana maka dariya ko ma ya ci mutuncinka. Amma ba abin da dan adam zai iya maka. Matukar kana da hankali zaka tabbatar da wannan a rayuwa. Shi yasa komai matsalar ka gaya wa Allah, Allah zai biya maka bukatu. Sai Allah ya ce ujibu da'watad da'i idza da'an. Gashi ma Allah ya gaya maka, ya ce to ni na amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Wanda ya kira Allah, ya roki Allah, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi alkawarin zai amsa. Amma da sharadi, sai Allah ya ce fal yastajibu li, ni ma ku amsa min nawa kira. Kana so Allah ya dinga sauraron ka, ya dinga biya ma bukatunka? To saboda haka dan uwa, kai ma ka ji tsoron Allah, ka amsa kiran Allah. Wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Sannan su yi imani da ni domin su zama shiryayyu. Sai Allah ya ce uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta muku dare na azumi ku saduwa zuwa ga matanku. Hunna libasul lakum, domin su tufafi ne a gare ku, antum libasul lahunna, kuma tufafi ne a gare su. Yana da kyau mutum ya zama yana rufe sirrin matarsa, shine ma'anar tufafi. Yana da kyau ya zama ita ma mace tana rufe sirrin mijinta, shine ma'anar tufafi, dan ya rufe ma tsaraici. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Amma fa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sani ku masu ha'intar kawunan ku ne. Dan adam akwai ha'intar kansa. Mutum ya sani da gangan zai yaudare ka, ya yaudari kansa, ya ha'inci kansa, ya cuci kanshi. Duka dan adam ya iya wannan. To alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, amma fataba alaikum, Allah ya yafe muku. Ka ji garabasa, an san kayi laifin, an gaya maka, sai Allah ya ce to ya yafe. Fataba alaikum wa afa ankum, kuma Allah ya muku afuwa. Fal'ana bashiruhunna, to yanzu Allah ya yarje muku, za ku iya saduwa zuwa ga matanku. Bashiruhunna, an kawo kalmar ringuma ne mubashara domin min babi wato zikiral ba'd wa iradatul kull, amma Ubangiji subhanahu wata'ala yana nufin mu'amalar aure. Wabtagu ma kataballahu lakum, amma kuma ku nemi inda Allah ya rubuta muku. Baka zuwa ka ƙetare inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsayar da kai, ka je ka nemi matarka ta baya, liwaɗi da sauransu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta wannan, duk da matarka ce. Shi yasa Allah ya ce wabtagu ma kataballahu lakum, sai ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyad. Ku ci ku sha har lokacin da ya bayyana a gare ku zare na silin zare wanda yake fari. Kar wani ya ce to zaren riga, zaren igiya, zaren ɗinki, zaren me ake nufi, zaren tabarma, eh? Min al-khayt al-aswad, daga zare wanda yake baki. To dan kar Allah ya barka a duhu, sai ya kawo min tab'idiyya, min al-fajri, na daga al-fajr, shi Allah yake nufi. Ko kuma ta zama min wadda take ibtida'iyya, duka dai ana nufin na daga alfijir, wanda yake daga alfijir shi Allah yake nufi. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan kuma daga nan sai ku cika azumi zuwa dare. Ubangiji subhanahu wataala ya ce thumma atimmu siyama ila al-layl, ku cika azumin ku zuwa dare. Wala tubashiruhunna, kar ku yi mubashara da su, wato mu'amalar aure su matan naku. Wa antum aakifuna fil masajidi, alhalin kuna ciki kuna zaune kulli zumci masallaci, kuna itikafi. Ka shiga masallaci kana addu'o'i, ka ware lokaci na musamman, sannan ka fito kuma ka zo kai mu'amala da matarka. Allah ya ce a'a, kar ku yi wannan.
Tilka hududullahi fala taqrabuha. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wannan dokokin Allah ne, kar ku ƙetara su. Allah ya ce kar ku ƙetare su. Idan ka ƙi yin azumi, baka saba wa kowa ba, ka saba wa Allah ne. Kar ka yi tunanin ka ƙi ne don wani ya ji haushi. Maluma da suke gargaɗi, suke wa'azi a kowane lokaci, suke faɗakar da mutane, ba dokokinsu suke gaya wa duniya ba, suna gaya wa duniya dokokin Allah ne. Annabawa da kansu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo su, ya turo su su isar da dokokinsa ne, ba dokokinsu ba. Komai Allah ne ke tsarawa. Allah bai taɓa cewa wani annabi je ka yi abin da ka ga dama ba. Yana ba shi saƙo ne, ya ce ga saƙo na, je ka isar. Saboda haka yan musulmi, wannan shine abin da Allah ya ce hududullahi, dokokin Allah ne fa, ba dokokin kowa ba ne, na Allah ne. Fala taqrabuha, kar ku kusa da ƙetara su. Kar ku kusa da ƙetarawa. In ka ƙetara, ka ƙetara dokar Allah. Eh? Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya gaya maka wannan cewa dokokinsa ne, saboda kar ka ɗauka ma idan maluma suka zo suna maka wa'azi, suna faɗa maka san ransu ne. Saboda haka Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Allah yana bayyana ayoyinsa ga mutane ne don su zama masu takawa, don su zama masu jin tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah ke bayyana ayoyinsa. Idan ba haka ba, da sai ya ƙyale kowa kawai, ka gano daidai da kanka ko kuma a ji lahira ka da ku. Ba za a turo maka wani annabi ba, kawai ya rage naka. In ka gane daidai kanka, idan baka gane daidai ba ma kanka. To amma sai Allah ya naɗa wakilansa da za su dinga zuwa suna faɗakar da al'umma. Ba wai dan idan ka ƙi yin addini ka rage su da wani abu ba. In su sun yi, wallahi idan ka ƙi baka rage kowa da komai ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo a zo a ja hankalinka ne, a faɗa maka dokokin shi saboda tausayinka. Maluma da kaga sun bar abubuwa da yawa sun zo sun zauna suna faɗakar da al'umma, suna yi ne saboda tausayinka, ba wai saboda idan baka bi ba su za su damu, ko kuma idan baka bi ba ka dame su, ko kuma addinin su kake yi wa. Wannan ba haka al'amarin yake ba. Ana zuwa ne ana faɗakar da al'umma saboda a samu a cece su daga halin da suke ciki na ɓata na wannan zamani. Shi yasa maluma suka bar komai, dukkanin ayyukansu, suka zo suka zauna suke faɗakar da al'umma. Saboda haka abin da ya rage wa al'umma shine su bi. An zo an yi wa'azi, an gaya maka Allah, an gaya maka annabi, an baka labarai a cikin Alkur'ani na annabawa da suka gabata, an gaya maka dokokin Allah. Abin da ya rage naka shine ka bi wannan doka. Idan baka bi ba, akwai matsala tsakaninka da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ba tsakaninka da malamin da ya zo yake faɗa ba, ba tsakaninka da annabawa ba, ba tsakaninka da mutanen kirki ba. Dan wani lokacin zaka ga mutane suna izgili da gangan, zaka ga mutum yana yin wasu abubuwa na rashin da'a ga Allah wai saboda ya fusata wasu mutane. Wallahi summa tallahi, dan uwa, kayi asara idan kai haka. Ka tabbatar ko da mutanen nan su sun fusata, to fa ba da su kake ba, kana yi da Allah ne. Ranar da ka shiga hannu kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya kama ka, to a wannan lokaci baka da uzurin da zaka ba wa Allah, kuma idan ka bayar ma Allah ba zai karɓa ba, domin ya gindaya maka yadda zaka bi shi. Wannan shine a taƙaice, yan uwa musulmi. Saboda haka, yan uwa musulmi, za mu dakata a nan. Bayani ne akan azumi. Allah ya ba mu ikon shiga azumi lafiya, ya ba mu ikon gamawa lafiya. Muna duba yadda za mu tafiyar da shirye-shiryenmu da muke yi na karatu a cikin azumi. Wannan shiri da muke na Tafarkin Tsira da kuma shiri da muke na Turanci wanda muke shi ranar Lahadi, wato "What is the actual meaning of Islam?", wanda shi ma mun yi lakca guda 11. Wannan ma mun yi karatu shi ma guda 11, wanda za mu tafi insha Allahu mu gani. Daga baya sanarwa za ta biyo ba idan akwai yiwuwar mu ci gaba a watan Ramadan, amma dole sai dai mu canja lokuta, ba zai yi mu ci gaba a wannan lokaci ba. Idan kuma mun canja lokaci, za mu sanar da 'yan uwa musulmi, sannan kuma a ci gaba da yi mana sharing, kar a manta. Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Na'am, sai kuma batun azumi, insha Allah tafsiri da za mu yi na azumi shi zama za mu ci gaba da kawo shi akan wannan feji mai tarin albarka. Allah ya nuna mana lokacin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.